Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, siyasa na duniya. Mun waye gari da duka duniya wai mun gani dai kam gidan talabijiyoyi na Turawa suna ta jin daɗi cewa a Syria, ƙasar Syria kenan, Bashar Assad ya faɗi, kuma wa'innan rebellion sun zo sun ɗauki mulki cikin Syria. Mun gani har 'yan ƙasan cikin Syria da wajenta suna ta murna alfahari na cewa yanzu ƙasar su za ta zo sabuwa ce za ta fara. Amma menene darasin da muka ɗauka a baya? Siyasa wanda aka yi, shugabanni da aka kashe ko aka ture sun kawo ma ƙasashe alheri daga baya ko kuma me ya faru? Da farko dai, shi wannan mutumin da kuke gani wanda shine jagoran rebellion, jagoran wanda suka zo suka juye da Bashar Assad suka ɗauke shi, kuma yanzu tabbaci cewa Bashar Assad ya ma gudu ya tayi Rasha, yana garin Moscow. Shi wannan bawan Allah da farko wane ne? Wannan idan mun koma baya ɗan ta'adda ne, terrorist ne. Ɗan ta'adda ne wanda Amurka wanda kansu ya addabe su, suna neman su zo su kawo ƙarshen shi. Akwai lokacin da sai da suka sa miliyan 10 na dolar, suka ce duk wanda ya samo musu shi za su ba shi wannan kyautan ko kuma wanda ya kashe musu shi. Ɗan ta'adda ne na Daesh, jagoran Daesh ne a cikin Iraq da Syria, wanda ya yi kisa da mutanen shi da komi, amma sai muka waye gari wai Turawa sun kama mashi yanzu, bayan da da suke neman shi, yanzu sun kama mashi ya zo ya juya da Bashar Assad. A nan zan mu gane da cewa su 'yan siyasan Turawan nan wala yaudara ce suke yi mana. Yau duka 'yan ta'addan da suke damun mu da hannun 'yan siyasan Turawa za su juya su yadda suka ga dama, kuma za su kawo su su maida su mutan kirki yadda suka ga dama. Abun kumya mun gani gashi nan tabbaci da ya kam ga wannan bawan Allah abun da ya faru da shi. Ban da shi, darasi da muka ɗauka musamman ma cikin ƙasashen Larabawa. Wa'innan ƙasashen musamman ma dai ƙasa yanzu Libi da Iraq da Yaman. Bayan Gaddafi da Saddam Hussein, Iraq ta gyaru ko kuma Libi ta gyaru? Mun gani lokacin mutuwan Saddam Hussein da lokacin mutuwan Gaddafi, wasu 'yan cikin Iraq suka hito suna ta murna suke cewa yanzu sun zo za a yi sabon ƙasa. Turawa suka zo kuma suka ce musu mun kawo muku demokrasi. To yau Libi ta yi kyau da demokrasin Turawa ko kuma Libi ta yi kyau a da da diktaturkin Gaddafi? A yau Iraq ta yi kyau da demokrasi na Turawa ko kuma Iraq ta yi kyau a da lokacin diktaturkin Saddam Hussein? Shi ne tambayin da ya kamata mu yi. Bashar Assad a ƙasashen Larabawa lokacin yana mulki ko kuma lokacin uban shi, ƙasar Syria tana cikin ƙasashen Larabawan da suka yi kowace ƙasa ilimi. Suna cikin kuma ƙasashen da suka yi kowa malumai na kowane fanni. Suna cikin ƙasan da suka yi kowace ƙasa kyau, suna cikin ƙasashe masu kuɗi a Larabawa. Amma yanzu an tarwatsa, wai rebel sun ɗoka su suna ganin zata gyaru. To muna musu fatan alheri. Amma dai a darasin da muka gani abun da ya faru a tabbaci, Turawa in sun tarwatsa ma ƙasarka sun zo ne don suna son su kwashe wani abu, kuma yaƙi ba ƙarewa zai yi ba a wayannan ƙasashen. Mun gani washe garin Bashar ya gudu ya tayi Rusiya, Isra'il ta je tana buma-bumai a cikin Damascus, cikin babban garin Syria. Abun nan bai fara ba daga Bashar kuma ba zai ƙare daga Bashar ba. Su dai Larabawa abun ciwo sun cuci kansu, sun yaudari kansu, suna ganin wai Bature zai kawo musu demokrasi. 'Yan ƙasashen mu, mu ma mu ɗauki darasi, kan mu bari ko da wasa don Allah da Annabi wai a tado wasu group rebellion ko kuma 'yan ta'adda wanda zan mu ga wai sun ɗauki bindiga don su je su yaƙi wai hukuma don hukuma ba ta yin abin kirki ko kuma don hukuma ba ta demokrasi ba ce ko kuma don hukumar sojawa ne. Kan mu bari ko da wasa a yaudare mu a jefa mu irin wannan ramin. Mu tashi mu waye da kanmu. Larabawa sun cuci kansu da ba su haɗa kansu ba, da suka yarda suna kashe kansu da kansu. Mu musamman ma ƙasashen AES mu nisanci da wani abu. Duk yanda ake duk ɓacewan ƙasarmu, mu san yadda muka yi muka gyara da shugabannin namu nan, mu sa addu'a, mu yi magana don a gyara don ƙasa ta yi kyau. Amma kan mu sake ko da wasa mu ɗauki bindiga wai zan mu yaƙi shugabanninmu ko kuma mu goya ma bayan masu ɗaukan bindiga. Ga sunan ƙasashen nan sun tarwatse, kuma Allah kawai ya san menene gyaruwansu. Yanzu kuma an tashi da Syria, zan mu gani gaba su wane ne za a tunkara. Iran Turawa za su tunkara ko kuma Turkiya? Sai dai Allah ya gani, amma mun san da cewa plan kin Bayahude yana so ne sai ya ɗauki duka wannan hilin nasu. Yanzu gabansu suna da Iran, suna da Turkiya, suna da Misira, suna da har ita kanta Saudiya.
Ba barinta za su yi ba, kawai tsare-tsare ne na lokaci. Allah ya kare mu da duka sharrin wani mai sharri. Allah ya taimaka mana. Kuma 'yan Siriya nan muna musu fatan cewa abun da ya faru su nan zai zamanto alheri ne ga wannan abun da ya faru, da fatan za su gyara ƙasansu. Duk 'yan gudun hijiransu nan wanda suke waje ana walakantawa su koma ƙasansu su gina, kuma mu ma ƙasashenmu Allah ya sa duka mu dace bi iznillah.